Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Birnin Azzalumai kashi na uku. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya daidai inda tsoho Hussam ya ci gaba da ba da labarinsa da cewa al'amarin sarkin yaƙi Baskar kuwa, ko da ya ga abin da ya faru tsakanin na da Zamirar, sai zuciyarsa ta yi katutu da baƙin ciki, rasa abin da ke masa daɗi. Amma a zahiri sai ya nuna mana matuƙar farin ciki da faruwar haka. Ya ƙudure a ransa sai ya bi duk hanyar da zai bi domin ya mallake ta ya raba mu, ko ta wani irin hali, walau da tsiya ko da arziki. Bayan mun gama fahimtar junanmu ni da Zamirar, sai na dubi Baskar na ce, ya kai abokina, tun da dai yanzu ni na sami mata saura kai, don haka sai mu ci gaba da tafiya domin mu nemo wacce ta dace da kai ka aure ta. Yayin da Baskar ya ji wannan batu sai ya murmushi ya ce, ai tun da dai sarki na ya sami tasa matar, tafiya ta ƙare daga nan, ni bawanka, don haka buƙatar ka ce gabantawa. Dole ne na haƙura mu koma gida, in ya so na zaɓi matar aure a cikin garinmu. Nan fa gardama ta ƙarƙe a tsakanina da Baskar, na ce ban yarda da hakan ba. Sai da muka daɗe muna gardama har sai da Baskar ya fara kuka kuma ya durƙusa a gabana ya ta roƙona akan na amince. Hakan ne ya sa zuciyata ta karaya na amince. Ba tare da ɓata wani lokaci ba sai Zamira ta ga cikin bukkarta ta ɗebo dukkanin kayayyakinta masu amfani. Ko da ta fito daga cikin bukkar sai kawai ta cinna mata wuta. Muka tafi tana wagen dajin tana zub da hawaye, saboda ta san cewa shikenan ta rabu da wannan daji har abada, in dai ba wata kaddara ba. Haka dai muka ci gaba da tafiya ba sassauci har muka kai zuwa birnin azzalumai. Da isar mu sai ga ba ɗayan jama'ar gari suka fito kwansu da kwarkwatar su don taryar mu. Yayin da 'yan majalisa suka ga ni na dawo da matar da zan aura, shi kuwa Baskar ya dawo babu mace, sai ransu ya ɓaci suka ce lallai dole ne majalisa ta yi zama na musamman. Bayan mun ci mun sha mun huta, sai majalisa ta zauna a farkon dare. Shugaban majalisar ya miƙe tsaye ce, ya ku 'yan majalisar wannan birni namu mai albarka, kun sani cewa duk sa'ad da muka yanke hukunci babu sauyi, don haka tunda dai Baskar ya dawo babu matar aure, dole ne ya sauka daga kan mukaminsa na sarkin yaƙi. Da jan haka sai na miƙe tsaye zumbur na ce ban yarda da wannan hukuncin ba, dole ne a baiwa Baskar dama ta ƙarshe ya nemi matar aure a nan gida. Nan fargima ta ƙarƙe aka yi ta kace na ce a majalisar. Raina ɓaci na dinga ɗaga murya ga 'yan majalisa ta. Ko daga nan haka sai Baskar ya sake durƙusawa a gabana ya kama kuka yana roƙona akan na haƙura na amince da hukuncin 'yan majalisa. Cikin tsananin baƙin ciki na haƙura kuma na rungume Baskar ina kuka, muka shiga rarrashin juna. Kash, haƙiƙa masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce makashinka na jikinka. Ashe shi Baskar yana sane haƙura da matsayinsa na sarkin yaƙi ba don komai ba sai domin ya samu damar da zai shirya mini juyin mulki. Kashe gari da safe aka ɗaura aurena da Zamirat, aka sha shagalin biki, amma har aka yi bikin aka gama ban ga Baskar ba. Al'amarin da ya matuƙar bani mamaki kenan kuma ya dugunzuma hankali na. Ko da na sa a nemo Baskar sai aka sanar da ni cewa an ga yayi shiri ya fice daga garin. Nan fa hankali na ƙara da gunzuma fiye da koyaushe. Nan take na fara shiri zan tafi neman sa. Da kaina aka shiga rarrashi na, ni kuwa na ce dole sai na tafi. Ana cikin haka ne amarya ta zo gare ni ta kama hannuna ta ja ni zuwa cikin turakarta. Muka zauna, sai da ta bani ruwan ilimi na sha zuciyata ta ɗanyi sanyi, sannan ta dube ni a natse ta ce, ya kai mijina, ina so ka sani cewa a cikin wannan duniya tamu babu wani abu wanda yake da tabbas, musamman ma mutum, domin akwai cin amana da butulci a tare da shi. Na yarda da irin ƙaunar da ke tsakaninka da Baskar, amma ka tsaya ka yi tunani akan wani dalili zai haƙura da muƙaminsa na sarkin yaƙi, kuma akan wani dalili zai ƙi tsayawa ya taya ka farin cikin aurenka da ni. Lallai ruwa baya tsami banza. Akwai wani abu a ƙarƙashin zuciyarsa, kuma wannan tafiya da ya yi akwai abin da ya tafi shiryawa domin ya cutar da kai. Ni ina da cikakkiyar hujjar da ta sa na faɗa hakan, kuma yanzu nan zan nuna maka hujjar tawa. Tana gama faɗa hakan sai ta shafi bangon ɗakin da hannunta. Nan take sai ga hoton Baskar yana bisa kan doki yana tafiya a cikin daji ya nufi gidan wani azzalumin boka. Nan take mamaki ya turnuƙe ni, kawai sai na ji na yi jikina ya yi sanyi ƙalau tamkar daga cikin ƙanƙara aka tsamo ni, kuma zuciyata ta karaya. Haka dai na ci gaba da kallon hoton don na ga abin da zai faru. Tafiya dai sannu sannu har Baskar ya iso ƙofar gidan Boka Zarmus wanda ke tsakiyar dokar daji. Boka Zarmus ya shahara ko ina cikin nahiyar mu, kuma babu wani boka mai ƙarfin shirinsa, kuma baya yi wa kowa aiki face sarakai, manyan jarumai game da manyan attajirai. Saboda tsananin zaluncin Boka Zarmus, su kansu sarakunan da ke nahiyar ba sa son bashi aiki saboda tsadarsa.
Lokacin da Baskar ya iso ƙofar gidan Boka Zarmus, sai ya iske shi tsaye a ƙofar gidan, ya riƙe ƙugunsa da hannayensa biyu, fuskarsa cike da murmushi na farin ciki, tamkar wadda aka yi wa bisharar biyan buƙatunsa kaf na duniya. Cikin murna gami da kuzari, Boka Zarmus ya tarbi Baskar, ya riƙe masa doki ya sauka, yana mai cewa, "Lalai marhaban da sarkin yaƙin gobe, sarkin yaƙin gobe na birnin azzalumai." Ko da jin wannan batu sai Baskar ya kamu da tsananin farin ciki ya rungume Zarmus, shi kuwa jaya suka shige cikin gidan. Gida ne ɗan ƙarami wanda aka gina shi da zallan duwatsun wuta, amma daga cikinsa an malale ko ina da farin lu'u-lu'u. Kai da ganin wannan gida ka san cewa aikin aljannu ne, ba na bil'adama ba. Cikin wata 'yar ƙaramar fada suka shiga, nan take Boka Zarmus ya nuna Baskar wata kujera ya zauna. Zamansa ke da wuya sai Zarmus ya ɗauko wani farin kwagiri ya miƙa Baskar ya ce, "In wannan riƙe shi, shi ne kaɗai makamin da zai kare ka daga sharrin abokinka a Sarki Husam, kuma ko duniyar nan kaf za ta taru sai ka zama sarkin birnin azzalumai, kuma sai ka mallaki wannan mace da ya aura, amma dole ne ka yi haƙurin lokaci nan da kamar tsawon shekaru 7 masu zuwa." Wajen wannan batu sai takaici da baƙin ciki ya kama Baskar, ya ce, "Ya kai wannan boka mai daraja, kai sani cewa na kamu da tsananin son jaruma Zamirat, kuma domin na mallake ta kuma na mallaki birnin azzalumai ne na ci amanar abokina na taho nan gare ka. Ta yaya zan iya haƙurin shekara 7 ina ji ina gani Husam yana tare da ita tsawon wannan lokaci?" Ko da jin wannan batu sai Boka Zarmuz ya ta karkare ya bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma sai ya turnuƙe fuska ya dubi Baskar a fusace ya ce, "Yau shekara 11 kenan ina jiran wannan rana ta yau da zaka zo gare ni da wannan buƙata, don me ba za ka iya jira na shekara 7 ba? Ai biyan buƙata na gaba da lokaci. Zan biya maka buƙatar ka bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine bayan ka zama sarki kuma ka auri Zamirat, za ka bani damar ɗiban dukiyar lu'ulu'u da ke cikin ƙarƙashin kogin Bahar Tallas." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Baskar ya ce, "Yanzu dama ashe akwai dukiyar lu'ulu'u a cikin kogin Bahar Tallas, amma ban taɓa sani ba." Boka Zarmuz ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Ai ni ne kaɗai na san da wannan sirri, sai kai a yanzu, kuma sai abokinka da matarsa Zamirat, wanda a halin yanzu haka suna kallon mu kuma suna sauraron duk abin da muke tattaunawa." Cikin hanzari Zamirat ta sake shafar bangon da hannayenta, hoton komai ya ɗauke, sannan ta dubi Sarki Husam a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla ta ce, "Zamana da kai zai yiwu ne kawai a iya tsawon shekaru 7 kacal, kuma za mu samu haihuwar 'ya guda ɗaya jal. Idan muka rabu, saduwarmu za ta yi matuƙar wuya, sai dai tsananin rabo. Tabbas abokinka Baskar zai yi maka juyin mulki kuma zai mallake ni, amma muddin kana tare da wannan kwagirin da zan baka yanzu, irin wanda Boka Zarmuz ya baiwa Baskar, har abada Baskar ba zai iya sani na ya mace ba, ma'ana ba zai iya tarawa da ni ba face ya raba ka da kwagirinka, kuma kai ma ba za ka iya raba shi da ni ba face ka raba shi da nasa kwagirin, wanda kuma baka isa ka shiga cikin wannan fadar tasa ba, shi ma kuma bai isa ya je inda kake ba. Ina so ka ɗaukar mana alƙawari guda ɗaya." Sa'ad da Zamirat ta zo na a jawabinta sai hankalin Sarki Husam ya dugunzuma ainun fiye da koyaushe. Ya dubi Zamirat cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Yanzu babu yadda za a yi ki sauya wannan kaddara da ƙarfin sihirin tsafin ki?" Zamirat ta share hawayenta sannan ta ce, "Babu abin da zan iya yi akan wannan al'amari face kawai mu jira wannan lokaci." Daga wannan rana muka ci gaba da rayuwarmu ni da Zamirat cikin jin daɗi da walwala, amma duk sa'ad da na tuno da abin da zai faru a gaba sai hankali na da gunzuma na kasa sukuni, sai da ƙyar Zamirat ke samun damar rarrashi na da kwantar mini da hankali. Shi kuwa Baskar ban sake ganinsa ba, kuma ko ɗuriyarsa ban sake ji ba. Bayan cikar shekara guda cif da aurenmu ni da Zamirat, sai ta samu haihuwar kyakkyawar 'ya guda, muka sa mata suna Lasmir. A hankali yarinya ta fara girma har ta cika shekara 7. A ranar da ta cika shekara 7 ne cif da tsakiyar dare muka ji gari ya hargitse da ihun jama'a gami da guje-guje. A firgice muka farka daga barci ni da Zamirat, ko da muka sako daga kan gado sai muka ruga da gudu zuwa cikin ɗakin Gimbiya Lasmir. Da zuwa muka iske ta a kwance tana ta share barci abinta, bata ma san abin da yake faruwa ba. Kawai sai Zamirat ta ɗauke ta daga kan gadonta ta miƙa mini ita, kuma ta dube ni idanunta cike da ƙwalla ta ce, "Ga 'yata nan, ka kula mini da ita kuma ka bata horon yaƙi da jarumtaka kamar yadda na fara bata. Babu tabbacin za mu sake saduwa sai tsananin rabo. Ka kwantar da hankalinka domin Baskar ba zai taɓa samun farin ciki mallakata ba kamar yadda na gaya maka a baya.
Yanzu ina kwagirin nan da na baka? Nan take na zura hannu cikin rigata, na zaro kwagirin, na dube da na ce, ai tun daga ranar da kika bani wannan kwagiri ban taɓa rabuwa da shi ba, sai dai da daidai da rana guda. Zamirat ta yi mini wani guntun murmushi na ƙarshe, ta ce, maza ka gudu da Gimbiya Lasmir ta cikin ɓarauniyar hanyar nan da ke ƙarƙashin ƙasar gidan nan. Kada ka tsaya ko ina har sai ka ƙetare kogin Bahar Jallos. Kun nutsa a cikin daji, sannan ka yi muku gida a nan. In dai kana tare da wannan kwagiri, babu mahalukin da ya isa ya iya ƙetare kogin ya zo inda kuke, walau mutum ko aljan, bare har ya iya cutar da ku. Idan gimbiya ta girma ta cika budurwa, sai ku shiga binciken hanyar da za ku bi ku raba ni da Baskar. Tabbas mai nema yana tare da samu, ba mamaki a dace. Ko da gama faɗar haka sai hankalin Zamirar ya rugunzuma, muka rungume juna muka fashe da kuka a tare bisa baƙin cikin rabuwa. Kawai sai janye jikinta daga cikin nawa ta dube ni ta ce, maza ku bar gidan nan kafin su boka Zarmus su yi su riske ku. Ba tare da wata gardama ba na juya da sauri ina rungume da Gimbiya Lasmir a kan kirjina, kuma ina riƙe da wannan kwagiri nawa, na ruga zuwa cikin wata ƙofa ina ta waigen Zamirat. Nan take Zamirat ta zare takobinta ta nufi can wajen gidan sarautar, ni kuwa ina shiga cikin wannan ƙofa sai na bi wata matattakala wanda ta nufi ƙarƙashin ƙasa, na ta gudu a cikin gidan har na tsinci kaina a dokar daji. Haka dai na ci gaba da zura gudu har tsawon sa'a 3, sannan na iso bakin gabar kogin Bahar Jallos. Da isowa ta bakin kogin sai na ga wani haske ya fito daga cikin kwagiri na ya doki tsakiyar kogin. Nan take kogin ya dare gida biyu ya samar da hanya tsakiyarsa. Kawai sai na bi ta tsakiyar kogin na ci gaba da gudu har na isa ƙarshen sa. Ina fita daga kogin sai ya koma ya haɗe yadda yake a da. A daidai wannan lokacin ne Gimbiya Lasmir ta farka daga barci, ko da ta ga inda muke sai idanunta suka ciko da ƙwalla. Ta dube ni ta ce, ya kai abba na, shin lokacin rabuwarmu da Umma ne yayi? Ta gaya mini cewa wannan kogin ne zai shiga tsakanina da ita. Ko da jin wannan batu sai na kama da tsananin tausayin Gimbiya Lasmir, ba tare da na ce komai ba sai na sake rungume ta a kan kirjina, na juya kogin baya na ci gaba da tafiya. Haka dai na ci gaba da tafiya har sai da na iso nan wajen inda na gina mana wannan bukka. A nan muka ci gaba da rayuwa ni da Gimbiya Lasmir. Kullum ina bata horon yaƙi kuma ina ci gaba da bincike a halar tsafi dangane da yadda za mu iya zuwa mu sato kwagirin Sarki Baskar kuma mu raba shi da matata Zamirat. A haka ne har shekara 11 suka shuɗe, sannan muka gano cewa ba za mu taɓa samun wannan nasara ba face mun samu jarumin da ya iya shigowa cikin birnin azzalumai ya yaƙi da dakarun Sarki Baskar ya samu nasara a kansu. Wannan jarumi ne kaɗai zai iya sato mana kwagirin Sarki Baskar. Lokacin da Hussein ya zo na a labarinsa sai jarumi zaune da ya doguwar ajiyar zuciya, sannan ya shiru yana tunani da nazari har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can kuma sai numfasa ya ce, idan muka kai ga nasara sato kwagirin na Sarki Baskar da kuma matarka, menene ladana? Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin amsar wannan tambaya. Mu haɗu a birnin azzalumai kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.